A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum wa walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Ash-Shama'il Muhammadiyya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi ainihin hadisi na 17, wanda yana cikin babi mai magana akan ma ja a fi khatamin nubuwa, wato abin da ya shafi wato tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, tambarin annabci wato wani ainihin halitta ce, wani nama ne mai kalar ja wanda girman kwai kamar kwai ɗan ƙarami, kwan tantabara ko kwan zabo, wanda waton Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a tsakanin kafaɗu daga baya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma kusa gare shi akwai wani gashi wanda yana kusa ga dabra da zuciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya sanya shi tambari ne daga cikin tambarin annabci, kuma alama ce daga cikin alamomin annabci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya gabata mun karanci hadisi na As-Sa'ib bin Yazid, wanda a cikinsa ya muna bayani akan cewa lokacin da ya yi rashin lafiya, khalatai wato ƙaunar mahaifiyarsa ta tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani cewa yana cikin rashin lafiya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya shafi kansa, wanda albarkar wannan shafar kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sai ya zamana gashinsa bai yi furfura ba, tare da cewa ya shekara 91 a duniya, amma duk sauran gehen inda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba ya yi furfura, amma daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza hannu ne mai albarka gashin yana nan baki lahiya lau. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala ya ainihin rago ruwa, sai Sa'ib kuma ya ɗauki waɗannan ruwan ya sha na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya yi tabarruki da ainihin kingin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka wato sai ya baibaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin shiga tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi bayanin cewa wani nama ne wanda alama ce ta alamomin annabci, kuma khasa'is ne, wato wata daraja ce keɓantatta, wato wadda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓe annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ba wannan alama ta tambarin annabci ba da ita an kahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, daga baya ne Allah Maɗaukakin sarki ya sa Jibrilu alaihi salam ya fito mai da ita daga cikin zuciyarsa, ya yi mai wannan kamar sitam ne na nuna lalle wannan shine khatamun nabi'ina, shine cikamakin annabawa. Dan haka lokacin da ya zama ar-rasul bayan ya cika shekara 40, lokacin nan ne aka yi masa wannan tambarin annabci. Asma'u bintu Umaisin ta ce a lokacin rasuwarsa waton ta lalaba bata ji wannan tambarin annabcin ba bayan rasuwarsa. Kuma akwai hadisi, duk da dai wasu malamai na ganin bai inganta ba, cewa a cikin wannan tambarin annabci akwai an rubuta tawajjah haisu shi ita fa innaka mansur. Shi abin da an rubuce cikin wannan stamp din, wato ka fuskanta duk inda kake so, haƙiƙa kai abin taimako ne. Inda dai wannan hadisi da muka karanta a satin da ya gabata na wato yana bayani ne game da abin da wato ya bayyana a cikin hadisin, yana nuna lallabawa da mara lafiya, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbi shi Sa'ib, ya shafi kansa, ya yi masa addu'a. Kuma hadisin yana nuna ana tabarruki da kingen ruwan alwallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana nuna halalcin tabarruki da asaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hadisin da za mu tashi a yau, hadisi na 17, yake cewa haddasana Sa'id ibn Yaqub at-Talaqani qal haddasana Ayyub ibn Jabir an Simak ibn Harb an Jabir ibn Samura qal رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم غدة حمراء مثل بيضة الحمامة.
Wato Jabir bin Samura, wanda muka yi bayani ne a baya, ya ce na ga tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na gane shi tsakanin kafaɗun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce guddatan, wato wani ƙololo ne, wani nama ne wanda hamra'a, ja ne, kalar ja gare shi, misla baydatil hamama, wato wannan kalar tashi yadda kasan kwan, wato girma ne yadda kasan kwan kurciya, shi a daidai girman wannan tambarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar daidai girma. Kuma kwan ko kuma tambarin yana girma ne wani lokaci, wani lokaci kuma yana zama ɗan ƙarami, wani lokaci kuma gashi yakan baibaye shi ya kewaye shi, wani lokaci sai ya zama ba gashi ɗin. Ana ce mai khatam ne saboda ya yi kama da ainihin stamp wanda ake buga na tambari, wani lokaci yakan yi girmansa. Kuma wannan tambarin Allah ya samu Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine saboda shi kasance alama ce ta zama ne wato annabin ƙarshen zamani, kuma wato annabi ne. Hadisi na 18, wato al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yake cewa haddasana Abu Mus'ab al-Madani qal haddasana Yusuf ibn al-Majishun an abihi an Asim Ibn Umar ibn Qatada radiyallahu anhu an jaddatihi Rumaisa, daga kakarsa Rumaisa qalat ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam walau asha'u an uqabbila al-khatama allazi bayna katifayhi min qurbihi la fa'altu, yaqulu li Sa'd ibn Mu'az yawma mata ihtazza lahu arshur rahman. Waton Asim bin Umar yake cewa ya karbo daga kakarsa Rumaitha, Rumaitha al-Ansariya, kaka Asim bin Umar bin Qatada al-Ansari, sahabiya ce wadda ta ruwaito hadisai guda biyu, wannan hadisin sannan da kuma hadisin salatu duha wanda sai da ta ruwaito shi daga Sayyida Aisha radiyallahu anha. To tana bayanin cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama waton yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shina cewa li Sa'ad ibn Mu'az, ga Sa'ad dan Mu'azu, yawma mata, ranar da ya rasu. To naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shina cewa ihtazza lahu arshur rahman, al'arshin Ubangiji ya girgiza, ya yi farin ciki, ya yi nishaɗi da rasuwar Mu'azu, waton Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az sahabi ne babba daga cikin sahabban Madina, balansari ne, ya musulunta ga hannun Mus'ab bin Umair. Shi ne farkon jikada a musulunci, shi a farkon jikadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa wata ƙasa domin shi wakilce shi. Ya zo bai'atul Aqaba ta farko da ta biyu, ya halarci yaƙin Badar da yaƙin Uhudu, an ji mishi a yaƙin Khandaq. To sai ya rasu wannan sababin wannan jimuwar da an kai mai wajen yaƙi bayan wata guda, yana ɗan shekara 37. Kaga matashi ne, matashi ne ɗan shekara 37, Sa'ad bin Mu'az, kuma shahararren sahabi ne babba daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. To saboda waton shi Sa'ad bin Mu'az ɗin nan, waton tana ba da labarin cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa annabi, waton ita kaka ta waton Rumaisa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'arshin Ubangiji yayi farin ciki da nishadi da shahadat Sa'ad bin Mu'az. Wannan yana nuna girma da ɗaukaka ta shi Sa'ad bin Mu'az. Sai ta ce walau asha'u, jumla mu'tarida ce don shi muka ƙetare ta, walau asha'u an uqabbila al-khatama allazi bayna katifaihi, da na so in sumbanci wato tambarin annabci wanda a tsakanin kafaɗun Annabi sallallahu alaihi wasallam, min qurbihi, saboda kusanci ne gare ni, gashi bayan baina, la fa'altu, da na aikata, da na so in sumbanci wannan tambarin annabci, to da na sumbance shi. Wannan yana nuna irin kyakkyawar zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mulaɗafarsa da sahabbansa, musamman waɗanda ke mai hidima. Wannan sahabiya da ake kira Rumaisa, a lokacin da take bada wannan labari, lokacin tana ƴar ƙarama. To ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce lokacin tana ƙarama ta zauna kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana daga baya gare shi kusa ga bansa. Ta ce saboda kusancinta da inda ta zauna kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ma ta iya taɓa tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kusa da shi ƙwarai. Ta ce sai ta ga Tambarin annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin kafaɗu ne. To wannan ibara da ta yi umarni da ita cewa da na so da na sumbanci tambari, ibara ce tana nuna irin kusancinta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yana nuna wato kyakkyawar hulɗayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yi da sahabbansa. Kuma wannan hadisi yana nuna cewa Mu'az bin Jabal shi ma yana da wata falala, wata maziya, wata daraja ce daga cikin darajojinsa, saboda al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda farin ciki da gabatowar ruhinsa da kuma nuna matsayinsa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan hadisi yana karantar da mu akan ainihin waton cewa sahabbai mazansu da matansu suna ƙoƙarin sanin alamomin annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wannan sahabiya Rumaisa take ita ce ke ba mu labarin tambarin annabci, wanda kaga kenan sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsayo ga sahabbai maza ba kawai, ko mata su ma suna ƙoƙarin su san sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su yaɗa su, su sanar da al'umma suwa. Sannan abu na biyu kuma yana nuna wannan hadisi yana nuna irin kular da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yi da ainihin sahabbansa, inda wannan Sa'ad bin Mu'az bayan ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to lalle ko al'arshin Ubangiji yana farin ciki da kawo mai ruhin Sa'ad bin Mu'az saboda girmansa da darajarsa da matsayinsa a wurin Allah. Sannan wannan hadisi yana nuna lalle Sa'ad bin Mu'az babban mutum ne kuma mai girman daraja a wurin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 19 yake cewa haddasana Ahmad ibn Abdat ad-Dabbi wa Ali ibn Hujr wa ghayru wahidin qalu haddasana Isa ibn Yunus an Umar ibn Abdullah mawla Ghufra qala haddathani Ibrahim ibn Muhammad min walad Ali ibn Abi Talib qala kana Ali idza wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama فذكر الحديث بطوله وقال بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين. رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب. Wannan hadisi wato yake cewa kana Aliyun, al-Imamu Ali radiyallahu anhu ya kasance iza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan wato ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Aliyu idan zai sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakara al-hadisa bi tuli, sai ambaci hadisin wanda mun riga mun karanto shi a babin da ya gabata. Wa qala, sai ya ce a cikin hadisin dama shi na son shi kawo mahallu shahidi na wannan babin, ya ce baina katifaihi khatamun nubuwa, to tsakanin kafaɗun Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tambarin annabci, wa huwa khatamun nabiyina. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa, shine annabin ƙarshe wanda babu wani annabi bayansa. Hadisi na 20, haddasana Muhammad ibn Bashar qal haddasana Abu Asim qal haddasana Azratu ibn Sabit qal haddasani Ilba ibn Ahmar al-Yashkuri qal haddasani Abu Zaid Amr ibn Akhtab al-Ansari qal qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce mini, ya Aba Zaidin, ya kai Abu Zaidin, udunu minni, yo kusa da ni, famsah zahari, ka shafi bayana. Famasahtu zaharahu, sai ni shafi bayansa, fa waqa'at asabi'i ala al-khatam, ya ce da ni taba bayansa sai ni ji hortana suna ainihin taɓin tambarin annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai ni ce mai, in ji mai riwaya, wa mal khatam, menene kuma tambarin annabci? Qala sha'aratun mujtami'atun, sai ce wani gashi ne wanda ya taru bisa nama na ainihin tambarin annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi wanda Abu Zaidin Amr ibn Akhtab al-Ansari ya ruwaito, wanda shi ma yana cikin mashhuran sahabbai, suna cikin manya-manyan sahabban da suka sauka a garin Basra. Shine yake cewa wato shi wannan sahabin an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa taɓin kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kai ne, shi ma ya ce masa Allahumma jammilhu, Allah ka ƙawata shi, ka bashi kyawu. To sai da ya shekara 100 wato gashinsa bai yi fari ba, in ba ɗan kaɗan inda hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba. Wanda yana da masallaci wanda ake kira Masjidu Abi Zaidin a cikin garin Basra. Ya ruwaito hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zo yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙoƙa wajen 13, inda kuma ainihin hadisai ne sun watsu a cikin littattafan musulunci irin su Sahihul Bukhari da sauransu.
To wannan hadisi yana bayani akan cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna yana son wannan sahabi shi taɓa bansa, cewa ƙara li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce min, ya Aba Zaidin, ya kai Abu Zaidin, udnu minni famsah zahari, taho ka so sami. Mai yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin wani kaikai ne a bayan bansa, mai yiwa kuma ya umarce shi shi so samai ne don shi sanar da shi tambarin annabci, ko kuma kila wani abu ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin jikinsa, ko kuma wani abu yake son ya tsaftace mai na jikinsa, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jaye mai mayahi, ya ce mai ya taɓa mai bayan bansa. Don haka wannan yana nuna halalcin kana iya goga ma mutum bayan bansa tun da ba ainihin al'aura ba ne. To sai Abu Zaidin ya yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na taɓa bansa, ina taɓi ne sai na taɓo tambarin annabci. To shine aka tambayi Abu Zaidin, menene tambarin annabci? Ya ce ai wani gashi ne, wani nama ne wanda ya taru bayan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi sai ya ibara da shu'airatun, wato wani ɗan gashi ne wanda ya taru na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yayi bayanin gashi ne saboda shi gashin ya taɓa. Amma hadisan da muka gabata suna bayani akan cewa tambarin annabci nama ne wanda ya taru bayan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda girmansa ya yi girman kwan tantabara ko kuma kwan zabuwa. Wannan dai hadisi a taƙaice yana bayani ne game da abin da ya shahi halalcin shafa ban mutum, wato namiji kenan yana iya shafa ban dan uwa ne namiji saboda ba al'aura ba ce. Na biyu kuma wato girman wannan sahabin, wato Abu Zaidin, wato Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama wannan sahabin, ya ce ya taɓa sashen jikinsa. Sannan abu na uku kuma wannan hadisi yana nuna kwaɗayin sahabbai ga sanin alamomin annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda wannan sahabi ya samu sanin ya taɓa tambarin annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan hadisi yana koyar da har yanzu dai kyakkyawar zamantakewa da hulɗayya wadda a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. To hadisi na 21, al-Imam Tirmidhi yake cewa حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث الخزاعي قال حدثنا علي بن حسين بن واقد قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن بريدة قال سمعت أبي بريدة يقول جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب فوضعها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا سلمان ما هذا؟ Waton Abi Buraida, wanda yana cikin shi ma dai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta shekarar da an kai hijira, waton kuma ya halarci yaƙin Badar da Fathu Makka, wanda an ba shi tuta ya riƙa. To wannan babban sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin marwaita hadisai wanda ya rawaito hadisi kusan 150. To shine yake cewa, wato Abdullahi ibn Buraida ɗana yake cewa na ji babana Abu Buraida yana cewa ja'a Salmanul Farisi, shahararren sahabin nan Salmanul Farisi ya zo ila Rasulillahi, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hina qadimal Madina, lokacin da ya zo Madina. To ya zo bi ma'idatin, da wani tire. Wannan tiren alaiha rutabun, a samanta akwai wato dabino, rudabin dabino, ɗanyen dabino. Fa wada'aha bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo wannan dabino gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Salmanu ma haza? Sai ce ya kai Salman, menene wannan kuma? Fa qala, sai ce sadaqatun alayka wa ala ashabik. Ya Rasulullahi, wannan sadaka ce ni kawo ma kai da sahabbanka. Fa qala rfa'ha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauke min ita. Fa inna la na'kulu sadaqata, ya ce mu annabawa ba mu cin sadaka. Qal farafa'aha, sai Salmanu ya ɗauke ta. Fa ja al-ghada bi mislihi, sai Salmanu kuma gobe ta yi sai koma dawowa da irin wannan tire na dabino. Fa wada'ahu bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aje wannan tiren gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qal, sai ce ma haza ya Salmanu? Salmanu, wannan kuma menene? Fa qala, sai ya ce hadiyatun laka ya Rasulullahi, wannan hadiyya ce, wannan kyauta ce ni kawo ma, ba sadaka ba.
Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li ashabihi, ga sahabbansa, ubsudu, to ku gyara, ku shinhida muna, ku gyara, ku shirya mu ci dabino. Summa nazara ila al-khatami, Salmanul Farisi sai koma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tambarin annabci ala zahari Rasulillahi, bisa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amana bihi, sai Salmanu yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lil Yahudi, shi Salmanul Farisi ya kasance wato bawa ne na Yahudawa. Fashtarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza wa kaza dirhaman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye shi wajen Yahudawan nan da kaza kaza na dirhami wanda ba a ayyana ko nawa ba, ala an yaghrisa lahum nakhlan, bisa ga sharaɗin cewa zai shirya, zai dasa musu dabinnai, wato a cikin gonar dabinonsu. Fa ya'malu Salmanu fihi, wadda Salmanu zai kama aikin hidima na kulawa da wannan gonar ta dabino, hatta tut'ima, har wannan gonar ta isa ci, har dabinon shi girma shi kai ci. Fagarasa, sai ko fagarasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nakhla, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zan shine ya dasa ainihin dabino, illa nakhlatan wahidatan, in ba dabiniya guda ba, ita dai abba ya dasa ba cikin dabinan da adadin dabinon da suke son a dasa musu. Gharasaha Umar, wannan dabino guda Umar ne ya dasa ta. Fa hamalatin nakhlu min amiha, to duk dabinan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa da hannunsa mai albarka, sai zan sun ɗauki ɗaya, duk sun hayayyafa, sun yi ɗiya. Walam tahmil nakhlatun, in ba dabiniya guda ba tal, ita ɗaya abba ta haihu ba, ba ta yi ɗiya ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sha'anu hazihi nakhla, to me ke faruwa da wannan dabiniya, ita ɗaya duk ƴan uwanta sun yi ɗiya, ita ɗaya ba ta haihu ba? Faƙala Umar, sai Umar ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ana garastuha, ni na dasa wannan dabino. Fa naza'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire wannan dabiniyar. Fa garasaha, sai ya koma dasa ta. Fa hamalat min amiha, sai dabiniyar ta yi ɗiya a cikin wannan shekara. To kaga wannan hadisi wanda yana ɗauke da bayani game da abin da ya shahi Salmanul Farisi, wanda shi Salmanul Farisi waton ya baro ƙasarsu ne domin ainihin waton son musulunci, domin ya ji bai son addinin ƙasarsu wanda majusawa ne masu bautar wuta, saboda su addinin su shine na bautar wuta. To sai Allah ya kaɗa masa son haƙiƙa, shi sai ya baro ƙasarsu tun kafin ma ya fara jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi dai son shi kai shi samu ainihin addinin gaskiya. Ya san addinin bautar wuta ba gaskiya ba ne. Don haka ya tafi bisa hanya, sai ya gamu da wani wanda ya sa shi addinin Nasaraniya. To wannan addinin da yake ciki kuma yana ciki ciki, duk da haka nan dai bai gamsashe shi ba, ya ci gaba da bincike game da ainihin haƙiƙa. To wanda har dai ya kai ƙarshe na cewa lalle an haɗa mai akwai wani annabi da zai zo ƙarshen zamani, wanda wannan annabin shi na da alamomi guda uku. Alamomin nan, na farko bai karɓar sadaka, na biyu yana karɓar hadiya, na uku kuma shi na da tambarin annabci. To shine ya zo ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi. Da farko ya kawo mai sadakar dabino, Annabi bai karɓi sadaka ba, ya ce bai cin sadaka. Na biyu kuma ya kawo masa ainihin sadakar hadiyyar dabinon, kuma sai ya karɓi hadiyya, bai karɓi sadaka ba. To sai ga alama ta farko kenan. Ta biyu kuma ya ga bai karɓar sadaka, kaga biyu kenan. Na uku kuma sai ya baibaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga tambarin annabci. To wannan sai ya gano cewa lalle wannan babban annabi ne, kuma annabin ƙarshen zamani. Sai ya musulunta. To bayan ya musulunta ne masu gidajensa suka ce suna son shi ainihin dasa musu dabino, wato kusan 299 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa masa su gaba ɗaya, in ba dabiniya guda ba wadda sai da na Umar ya dasa, wadda kuma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma cire ta, ya koma dasawa, sannan Salmanu ya samu ainihin kansa ya ɗiyauta. To wannan hadisi dai yana koyar da mu mustahabbancin ainihin idan an ka kawo ma hadiyya ko kyauta, to ka ba waɗanda annan kusa gare ka. Kaga da kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadiyyar dabino, ya ce masa habbansa, to ku shirya, kowa da kowa an kawo ma. Wannan yana nuna ainihin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taimaka ma mabukata, inda kaga ya taimaka ma shi Salmanul Farisi, ya yi ƙoƙarin fitar da shi daga ƙangin bauta.
Kuma wannan hadisin yana nuna haramcin sadaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice dai, da yake lokaci yayi, za mu tsaya anan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.